Hadisi yake nufi shine akwai wani hadisi wanda ba wannan ba da manzo Allah ya ce kowane mutum yana da masauki biyu ne a lahira. Kana da masauki a aljanna, kana kuma da masauki a wuta. Kowane mutum. Mutumin nan musulmi ne ko ba yahude ne ko ba nasari. So idan ba yahude yana yahudancinsa, idan Allah ya sa ya musulunta ko, to wancan masaukin nashi na aljanna ya cancanta da ita, sai shiga. Musulmin da yake musulunci kuma daga baya ya yarda, to dama yana da masauki a can. Wannan masaukin nashi na aljanna sai a ba wa kafiri wanda ya musulunta wannan masaukin nashi, shi kuma sai ya feshe shi a jahannama tunda ya yarda. Idan kuma musulmi ne, kafiri ne, dama musulmi yana da guri awa a jahannama, to duk kafiri sai ya zama makwafin wa wajen da musulmi ya kamata ya zauna. Kasantuwar tun da bai imani da Allah ba, to ya fanshi musulmi kenan daga shiga wuta, sakamakon shi kuma musulmi ya yi imani da Allah. Amma kamar sanin mu ne cewa ita aljanna dai ba za ta cika ba, sai daga baya za ta cika. Wanda duk cikin Qur'ani tun daga Baƙara hannasi, tun daga Fatiha hannasi, to babu aya ƙwaya ɗaya da Allah ya magana zai cika aljanna. Amma akwai ayoyi su shuru masaki da ya magana zai cika wuta. La amla anna jahannama min aljinnati, sai ce me? Wannan su ajma'in. Zan cika jahannama da mutane da aljanu baki ɗaya. Amma ba aya ko dai da ya magana zai cika aljanna. Wannan dan ya nuna maka girman aljanna ne, ba wai da kuma ƙarancin matsalar masu aikin ɗa'an shiganta. Sai dai ya za a yi a cikin hadisi ne kaɗai manzo Allah ya bayyana cewa za a cika aljanna, kan cewa idan an zuba mutane a aljanna sai ya zama da ba sauran mutane, amma kuma ga guri ba kowa. To a nan ne sai Allah ya sake halittar wasu mutane daban sai ya cika aljanna da su. To abin da zai faru kenan. To dai kowane bayahudi zai zama fansan musulmi game da shigawa wuta. Haka shi sa Yahudawa da Nasara suke abubuwan da suka ga dama a duniya. Wannan duka suna fanshe wa musulmi azaban da zai sha a lahira ne. An fahimci abin da kyau? Ba haka bai yau ne a yankin Amerika wani ba Yahudi ya kashe ‘yan uwansa Yahudawa biyu zuwa uku ne ko? Wai tsammanin shi musulmai ne, amma ya yi rashin sa'a, ashe ba musulmai ne, ya ɗauka Falastinawa ne sai ya harbe su. Kaga su dama kaga a duniya yanzu ba wanda yake wahal da musulmi kaman wa, kamar Yahudawa da Nasara. Cutarwa kala-kala, sharri, ƙazafi, duka abubuwa, kisa, makirci, duka Yahudun Nasara duka za ga duk hadafinsu akan menene? Musulunci ne. Duk duniya idansu yana kan musulunci ne. Su amma kuma Allah ta'ala ya riga ya hana su cimma burinsu wajen rusa addini. Duk sanda suka yi kamar sun gama da musulunci, sun gama kifar da musulunci, sai sun juya sai su ga aiki ya dawo baya, sai ta sake miƙewa. Kun fahimta? Duk wasu suna bin duk wasu hanyoyi wajen yaƙan musulmi. Dama Allah ya riga ya gaya mana, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba wal ladina ashraku adan kathira. Allah ya ce za mu jarabce ku ku musulmi, kuma a cikin kawunanku da dukiyanku, kuma za ku ji baƙaƙen makirci da baƙaƙen maganganun da sai kun gwammace ma ku mutu daga Yahudu daga Nasara. Za ku samu cutarwa daga wajensu da yawa. Muna ganin cutarwa ko ba magani? Allah ne kuma ya gaya mana cewa za su cutar da mu. Amma da ƙarshe Allah ya ce wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, kuka bi, ba ku biye musu ba, kuka juya musu baya, kuka ci gaba da bin Allah, to Allah ya ce wannan al'amari ne mai girma da nake buƙatar bawa ya kasance a kai. In an cutar da kai, ka yi haƙuri. Yanzu Ɗaiɗai ne guraren da zaka je ka samu musulmi baya cikin tsangwama, baya cikin cutar. Duk makirci duk da ka sani. Akwai wani da ya magana yake cewa wallahi makircin da ake wa addinin musulunci, inda za a ɗauko ɗaya cikin 10 a yi wa wani addini da tana an daina jin labarinta. Amma gaba ɗaya duk makirci da ka sani, wayan furuna wayan furla, suna makirci Allah yana mai musu. Sannan makircin dare daban, na rana daban, na safe daban, ko da yaushe shine burinsu a waye gari an daina jin ɗuriyar musulunci. Amma duk sanda suka fara sai kuma Allah yawa kullama auqadu naran lil harbi, Allah ya ce akbar Allah. Duk lokacin da suka kunna wutan yaƙi da addini sai Allah ya disa shi wutan. Yanzu saboda makirci wa musulunci dan a ɓata musulunci, ko a yankin wasu yanki da suke da kusa da Indiya nan, ba zan iya tuna sunan ƙasar ba, wai an samu wani wai limami ne, wai limami yan luwaɗi. Eh, kaga yanzu wani ai sharri ne wa musulunci. Wai shi kuma yana jan sallah da kuma har bidiyon na gani gashi nan masallacin su ne wai ta yan luwaɗi. Limami ne suka buɗe masallaci, shi ma limamai ne masallacin ta yan luwaɗi. Shi ne ya fito a mota, wasu suka je suka bindige shi da bindiga, shi limamin. Ba san ko su waye ba. So kaga irin wannan abubuwa ne wanda za ka ga idan an fito da shi wajen ɓata musulunci, kuma Allah yakan kawo mataki na gaggawa domin gani ya taka musu birki. Idan an samu limaman coci sun zama limamai yan lesbian, LGBT, ai musulunci har abada ba za a samu ba. Duk wanda kuma yayi ridda. Ita matsalar musulunci kenan. Shi baka zuwa ka zauna a cikin ta kace kai dan kaza ne kuma ka zama nan cikin ta. A kana yi kai ka bar musulunci. Da zaran ka halatta abin da Allah ya ce haram ne, to ka fita daga musulunci. Ba kamar sauran addinai ba ne, ko me kai da kana nan. A shi musulunci ba haka ba ne. Shi musulunci yana da rules and regulation. In ka cika shi ka zama musulmi, baka cika ba ka fita. Kaga kenan da abin da zaka yi ba zaka yi da sunan me musulunci ba kuma. To amma su bala'insu da kokarinsu shine duk wani abin da za su yi don su ɓata musulunci shine a yi abin da sunan musulunci a yada a duniya. Makirci ne irin nasu wani abu. To wannan cutarwar da suka yi, to sai ya zama lahira sai su zama fansan musulmi ne game da shiga wuta. Akwai hadisai a gaba wanda zai nuna haka. Akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzala ya ce amma ahalun nari min alladhina hum ahaluha, mutane yan wuta wanda dama can yan wuta ne, fa innahum la yamutuna fiha, in sun shiga wuta ba mutuwa, wala yahyauna, ba za su yi kuma rayuwa mai kyau ba. Kaga su la yamutu fiha wala Yahya kenan. Walakin nasun asabatuhum narun bi zunubihim, sai dai akwai wasu mutane kuma da za su shiga wuta amma zunubansu ya kai su, aw qala bi khatayahum, ko kurakuran da suka yi a duniya ya kai su, ba haka aka so ba. To a nan wato ana nufin kenan cikin masu musulmi kenan. Dan akwai musulmin da muwahhid, in an musulmi zai iya zuwa wuta, da gaske ne dama musulmi zai iya shiga wuta, musulmi yana sallah zai iya shiga wuta. An fahimta? Idan ya saba dokokin da Allah ya gindaya ya tsallake su, to ana iya wayan gari a samu musulmi cikin wuta. To fa amatathum imatatan, to daga nan sai Allah ya kashe su, hatta iza kanu fahaman, sai sun zama gawayi saboda tsabagen kuna daga jahannama. Azina bi shafa'ati, sai Allah ya yi umarni a yi ceto. Faji abihim, wa'innan mutanen da suka shiga wutar cikin musulmi, sai a zo da su, bihim daba'ir fabuthu ala anharin anhar janna. Zaka tadda su ga yanan sun zama gawayi, sun ƙone kurmus, amma kuma ga su suna numfashi. Sai a zo da su, sai a jefa su cikin wato ainihin wato koraman cikin rafin aljanna. Sun maƙila ya ahalal janna afidu alaihim, sai a kira 'yan aljanna ce ku watsa musu ruwa, ku watsa musu ruwa, sai a watsa musu ruwa. Fayanbituna nabatal habba, wannan namar da ta zagonye ta zama gawayi, wannan ruwan da za a watsa musu sai ta tsirar da nama mai kyau, sai jikinsu ya dawo ya fresh dalilin wannan ruwa na aljanna.
Takunu fi hamilil sayli, suna gefen igiyar ruwa ta wato ainihin tekun aljanna. Wato faqala rajulun min alqawmi, sai wani mutum cikin mutane ya ce ka anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad kana bil badiya. Yadda annabi yake misalin kai ka ce manzon Allah yana bakin ƙauye ne da akwai tafki, saboda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake jawabi. Jabir bin Abdullah ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi ya ce bi uzini yaqulu, da kunni na na ji annabi yana cewa ya khuruju nasun minan nari fa yadkhuluhumul janna. Akwai mutanen da za a fito da su daga wuta sai a kai su cikin aljanna. Kaga ya nuna akwai mutanen da in sun shiga wuta za su fita. Sai dai kai ka lissafa wace irin dadewa za su yi kafin su fita, shine maganar da ake yi. Domin wani idan ana magana cewa za a samu mutanen da za su shiga wuta cikin musulmi su fita, to sai tunanin kamar lissafin yini da yake ko kwana 2 ko 3. A maganar shekaru ake masu yawa, maganar wani zamani ake cikin wuta. Domin kaga ita kwanuka lahira ai za ka lissafa kwana ɗaya na lahira shine shekara ɗaya na duniya. Kwana ɗaya na lahira ita ce matsayin shekara ɗaya na duniya. So yanzu misali in aka lissafa kwana ɗaya na lahira a ce kwana 10 za ka yi, nawa kenan za ka yi a cikin wuta? Misali a ce kwana 10 za ka yi a wuta, kaga shekara nawa kenan? Kaga akwai aiki fa. To amma ni ina ganin kaman wani yana ganin kaman wani abu ne wanda yake kaman kawai labari ne. Yo a nan duniya ai kana jin zafin da kake ji ko wuta ta kona ka kana jin zafi, to na lahira ma haka take da gaske ne, zaka ji zafi. Wa anna wa anhu annahu anna qauman yakhrujuna minan nar, ya ce akwai wasu mutane za su fita daga wuta ba'ada an yakunu fiha, bayan sun ɗau lokaci cikin wutan. Fa yakhrujuna ka annahum idanu samasimi, sai ka gansu kaman wani abu da ya ƙone haka. Fa yadkhuluna naharan, sai su shiga cikin wani teku na aljanna, min anharil janna. Fa yaghtasiluna, sai su yi wanka fihi a cikin ta. Fa yakhrujuna ka annahum qarabis, in suna shiga cikin wannan ruwan suna wanka sai ka gansu kamar farar takarda, kan sun fito sun yi kyau. Wato wani babban abin da zai baka hatsari game da shi wuta, idan aka shigo da 'yan wuta aljanna kafin a kai ga wanke su, bayan ma an je an saka su a ma'ul hailin, 'yan aljanna ba za su bushe ba suna jin wannan ƙaurin na wuta a jikinsu, saboda bala'in jahannama. Ƙaurin ba zai fitar da wuri a jikinsu ba saboda bala'in wutan jahannama. 'Yan wuta, 'yan aljanna za su dinga cewa wani irin ƙauri ne muke ji haka, hala an ceto wasu daga wutan. Shi sa malam duk yadda za ka yi kar ka yadda ka je wuta, domin daga cikin babban wulaƙancin da za ka tadda a gaban Allah shine ka tafi jahannama. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Wallahi duk wanda aka kai shi wuta, wallahi an wulaƙanta shi, an tozarta shi. Yasa duk rigimar da za a yi tsakaninka da Ubangiji, duk wani abu da za ka yi tsakaninka da mutane, ka warware ta kaman ka mutu. Domin wannan wutan da ake magana gaskiya ne. Kar ka yadda a ce wai za a kai ka wuta daga baya a wanke zunubanka. Yo malam, ko a duniya ne aka ce ka taɓa yin prison, wannan aibi ne gare ka. Bari a ce a lahira ka taɓa shiga wuta. Ka duba wulaƙancin da za su tadda. Ka duba yadda annabawa suke neman tsari game da ita. Ba Allah ya ce yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina.